Zunubin da na aikata ya ishe ni haka. Shekara 13 kenan muna soyayya da mijin yayata, sannan kuma yana kwanciya da ni a duk lokacin da yake so. Wata 'yan Najeriya da alhaki ya kama ta ta bayyana yadda ta shafe tsawon shekaru 13 tana kwanciya da mijin 'yar uwarta tare da neman taimakon jama'a akan yadda za ta daina aikata wannan cin amana. Ta bayyana hakan ne a cikin wani ɗan saƙo da ta aikawa ƙwararriya a ɓangaren harkokin masoya da ma'aurata, wato Cynthia Berlin. A saƙon da ta aike mata, ta bayyana cewa, "Barka da yau goggo, na yanke shawarar aiko miki da wannan saƙo ne saboda na kasa samun sukuni a raina dangane da abin da nake aikatawa. Ina neman shawararki saboda ban san wa zan nufa da wannan labari ba. Ba zan damu da irin sukar da masu karanta shafinki za su yi min ba. Ina zaune tare da 'yar uwata a gidan mijinta kimanin shekaru 16 kenan yanzu. Na koma zama tare da 'yar uwata ne lokacin da ina shekaru 15 bayan mutuwar iyayenmu. Yanzu kusan shekaru 13 kenan mijinta na kwanciya da ni. Ban san ta yaya zan faɗa wa 'yar uwata cewa na yi mata laifi ba. Yanzu na cika shekaru 31 kenan, amma na kasa daina ba wa mijinta haɗin kai. Ba fyaɗe yake min ba, kawai yana nuna min kulawa ne, saboda shi ne ya saka ni a makaranta kuma yake ziyarta ta lokacin da nake karatu a jami'a. Ita 'yar uwata ma'aikaciyar banki ce, ni kuma yanzu haka ina aiki ne a ɗakin gwaje-gwaje. Ni ce mai kula da yaran 'yar uwata. 'Yar uwata ba ta son jin maganar zan bar gidansu saboda jin daɗin zama da take yi da ni. Takan yawan gaya min cewar aure ne kawai zai raba ni da gidanta. Ki taimaka min madam, ba na son ci gaba da irin wannan rayuwar, amma ban san ta ina zan fara sabuwar rayuwa ba. Ban taɓa kusantar wani namiji ba bayan mijin 'yar uwata. Ina neman shawara, ki taimaka min," a cewar budurwar.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.